أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin Usulus Sitta. Usulus Sitta, wanda asalin mun ɗauko bayani akan asaloli guda uku, muka yi qawaidul arba'a, ƙa'idodi guda huɗu, wato muka shigo yanzu asaloli guda shidda, wanda shine darasin da muke akai. Mun ɗauko asali na farko, mai na biyu, mai na uku, wanda yau insha Allah za mu tashi asali na huɗu. Shine malaci al-asalur rabi, asali na huɗu da za mu tashi akan shi shine bayanul ilmi wal ulama, bayani akan ilimi da kuma wato malumma, wal fiqh wal fuqaha, da kuma bayanin fahimta da kuma masu fahimtar, wato shi ilimin fiqh da kuma masu ilimin fiqh kin. Bayani ne zai shahi malamai, zai shahi ilimi kanshi, zai shahi fiqh, zai shahi masu fiqh. Sai ya ce wa bayanu man tashabbaha bihim wa laysa minhum, da bayanin wasu da suke kamancece da masu ilimi, suka yi kamancecewa, wato kamanceceniya da masu fiqh, masu fahimta, amma kuma ba cikin su ba ne, su ba su ba ne. Za su yi kama da masu ilimi, sannan su ba masu ilimin ba ne. Za su yi kama da masu fahimtar addini, masu fiqhu, kuma su ba masu fahimta ba ne, ba su da addini ken, ba su da fiqhun addini, ba su da ilimi, ba su da fahimta. Sai ya ce wannan shine abin da za mu ji. Wa qad bayyana Allah ta'ala hadha al-asl fi awwal suratul baqara min qawli ta'ala. Mala ya ce Allah madaukin sarki ya bayyana wannan asali a cikin farkon suratul baqara, wato a cikin da Allah madaukin sarki ya ce ya bani isra'ila zkuru ni'mati alaikum, ya ku wato ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Allah ya ce ya ku banu Isra'ila, ya ku wanda aka ba su littafi, wato ɗiyan banu Isra'il, Yahuda da Nasaru, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imar da na yi muku, wato na yi muku ni'ima, na sabkar da littattafai, na sabkar da manzanni, na turo manzanni a cikin ku, na yi muku ni'imomi daban-daban. Allah ya ce ku tuna da wannan. Wa aufu bi ahadi, ku cika alƙawalina da kuka yi na za ku bauta mini ni kaɗai, ba za ku haɗa da ku a cikin ibada ba. Sannan ya ce ufi bi ahadikum, sai in nima in cika muku alƙawali na saka muku da sakamako mai kyau idan kun bi ni ku yi da'a gare ni, kun bauta mini ni kaɗai, ba ku haɗa ni da ku a cikin bauta ba. Sai Allah ce wa iya farhabun, ku ji tsoro na ni kaɗai, kada ku ji tsoron wani halitta ko wani abu daban. Ku bauta mini kaɗai, ku ji tsoro na. Allah ce in kun cika alƙawali na na riƙe ibada da kyau, ku bauta mini kaɗai, sai in ba ku aljanna, in ba ku sakamako mai kyau, wanda shine alƙawalin Allah ga dukkan bayan shi, wanda suka bauta mai da kyau zai ba musu sakamako mai kyau. Ila qauli, ya zo inda Allah madaukin sarki ya ce ya bani isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Allah ya ce ya ku banu isra'ila, ku tuna ni'imar nan dai da ni yi muku, wato na muku ni'imomi daban-daban a rayuwa. Sannan kuma Allah ya ce wa anni faddaltukum 'ala al'alamin, na fifita ku a sauran halittu, wato a zamanin annabawanku da shari'o'inku, to ku ne mafifita, ko ne masu matsayi da daraja. Allah ya fifita su akan sauran halittu a wancan zamanin. Allah ce ku tuna wannan ni'ima. Allah ya turo mai yawancin annaba a cikin Yahuda da Nasaru ne, ya saukar da littattafai a cikin su, ya musu ni'imomi daban-daban. Amma Allah ya ce ku tuna da wannan, yana tunatar da su don su san wannan abubuwa da Allah ya musu domin su bauta mishi shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da kowa ba. To sai yake cewa mala ya ce wazidu wuduhan, zaka samu ƙarin bayani ƙarar a fili, ma sarrahat bihi sunna, abin da ya bayyana a cikin hadisi annabi tsira da aminci Allah subhanahu ta gare shi. Wa hadha al-kalam al-kathir al-bayyin al-wadih lil ami al-baladi. Mala ya ce to wannan bayani da zaka ji bayani ne a fili ƙarara wanda Allah ya bayyana shi a cikin wasu wurare daban-daban, annabi ya bayyana su a cikin hadisan shi daban-daban, wato bayani ne a fili ƙarara, ba da wata ƙura, ba da wani wato duhu. Yace al'ami, wato haka wanda yake ami, wato wanda ba mai ilimi ba, ga maganin mutane, albaladi, albalid, wato wanda yake balidi bai da fahimta, ko shi zai gane wannan abu, zai fahimta wannan lamarin. Wanda ba mai ilmanci ba ne, ba mai gane fahimta, bai da ma fiqhun addini, sannan bai da ilimi, kuma ga magarin mutane ne, ba wani abu ba ne a cikin mutane, wanda bai ma da fahimta ta addini. To in ka mishi bayani ƙarar irin wannan bayanan zai fahimce ka, zai gane inda gaskiya ta dosa. Sun masara haza agarabul ashiya. Mala ya ce sai aka samu kuma a wajen wasu mutane wannan ya zamo bakon abu, suna ganin shi bakon lamari ne. Duk wani abu da za a kawo musu na Allah ce annabi ya ce abota ma Allah shi kaɗai, a bi annabi a mishi biyayya, sai su ɗauke shi wani bakon abu. Suna so su bi tsari na uwayensu da kakanninsu akan addini, ba za su bi abin da Allah da manzon shi yake so ba. Sai mala ya ce fasarar ilmi wal fiqh, sai aka samu ya yi magana ilimi ko fiqhun addini.
Wato huwal bid'u wa dalalu, sai mutane su ɗauke shi a matsayin bid'a ko kuma ɓata ne. Suna kallon ilimi da fahimta, an ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi ya ce, abi Allah shi kaɗai, a bauta mai ba tare da an haɗa shi da kowa ba, abi Annabi a yi biyayya gare shi, in za a yi bautar Allah sai ta ƙarƙashin shari'ar Annabi. Sai su ɗauka wannan shine bid'a, sabon abu wanda aka ƙirƙira, sannan kuma ɓata ne wanda mutane suka kawo, alhali shine shari'a, shine gaskiya. Wa khiyaru ma indahum, sai mala ya ce abin da suka fifita a wurin su suka zaɓa, labsul haqqi bil batil, su sun so a cakula ƙarya da gaskiya, a haɗa ƙarya da gaskiya. Ga abu gaskiya ne sai su juya shi su maida shi ƙarya, ko kuma ga abu ƙarya ne su canza shi su maida shi gaskiya, ko su haɗa tsakanin gaskiya da ƙarya ta yadda jahili wanda bai da ilimi ba zai fahimci komi ba, sai su soka mai gaskiya da ƙarya su ɓatar da shi. To abin da sauran mutane suke, masu son ra'ayi, masu wato son ransu, masu biyar ra'ayinsu ko kuma addinin gargajiya na uwayensu da kakanninsu, ba za su bi abin da Allah da Annabi yake so ba. Malai ya ce wa sara al-ilmu alladhi faradahu Allah ta'ala 'ala al-khalqi wa madahahu la yatafawwaqu bihi illa zindiqun aw majnun. Wato sai malai ya ce wannan al'amari na addini, na ilimi, wato shari'a ta gaskiya wadda Allah madaukin sarki farlanta ta akan sauran halittun shi gaba ɗaya, ya kuma yaba musu, ya yaba ma masu biya addinin shi na gaskiya, masu biya shari'a shi ta musulunci, masu biya annabin shi sau da ƙafa. Allah ya yabe su a cikin littafin shi, a cikin wato Alkur'ani, hadisi Annabi sun yaba musu, sun jinjina musu, masu biya Allah da manzo, masu riƙe addinin su da gaskiya. To sai malam ya ce sai aka samu jahilan mutane da wanda suke addinin su na gargajiya na uwa da kakanni, ko masu ra'ayi wato na suna bai son ransu a cikin musulunci, sai suka mai da wannan lamari ya zamo al'amari ne wanda ba a san shi ba, ko ana ganin shi babu wanda zai wato riko da wannan. Sai suna ɗauka duk wanda wato ya yi magana akan irin wannan sha'ani na abi Allah da manzon shi, kada a haɗa Allah da kowa a cikin bauta, a yi musulunci tsaba shi ba tare da an shirka da Allah ba, a bi sunna Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, a bar ra'ayin wasu malamai da wasu shehwanni da waliyai, a bi gaskiya ita kaɗai, a bi Allah da manzon shi, a riƙa Alƙur'ani da hadisan Annabi da fahimta ta mayan malumai magabata tun daga sahabbai da maluma na addinin musulunci. Sai su kuma suka ɗauka wannan shine ake kiran shi zandiƙanci ko kuma wato hauka kenan. Mai bayanin cewa zindiƙ ka wanda bai da addini ko kuma bai ƙaunar addini, wanda ya bar musulunci. Haka majanuni, mahaukaci wanda shari'a bata haukan shi ba. Sai suna ɗaukar masu son gaskiya, masu addini na gaskiya a irin wannan siffa. Sai malam ya ce wa sara man ankarahu wa adahu, wato wasafa fi tahdhir minhu wa nahy anhu, duk wanda ya kasance yana inkarin irin wannan ra'ayi nasu, yana inkarin wato cakula ƙarya da gaskiya, yana inkarin biyar addini wanda ya saba ma Allah da manzo, yana inkarin riko da al'ada, yana inkari da riko da wani abu wanda ba musulunci ba, to sai su ɗauke shi a matsayin wanda wato wannan mutumin wanda duk sai su riƙa siffanta shi da siffofi irin wannan. Wato ya ce wa sara man ankara, duk wanda ya yi musu abin da suke yi na gargajiyarsu, na riko da al'adarsu, na riko da addininsu na uwaye da kakanni, su bar Allah su bar manzon shi, wa adahu, ko yayi adawa da abin da suke yi, ya kyamaci abin da suke yi, wa sannafa fi tahzir minhu, yayi rubutu littattafai, yayi bayani a irin wannan abubuwan da suke aikatawa na saba ma Allah da manzon shi, na riko da al'ada, na riko da addinin uwaye da kakanni, na biye shehwanne da waliyai, na saba ma Allah da manzo, na bara Alkur'ani da hadisi a kama wani abu wanda ba shi ba. To in kai magana a kai, kai tunatarwa a kai, kai wa'azi a kai, ka kyamaci abin da suke yi, ko kai rubutu littafi, kai wa'azi, ka karantar a kai irin abin da suke yi ba daidai ba ne, wato ka hana da abin da suke yi, to sai su kira ka da wancan siffa ta kai zindiki ne ko majanuni kake, wato kai mahaukaci ne ko kuma wanda ma bar musulunci, ba da musulunci kenan. Sai mala ya ce wal fiqh, wato huwa al fiqh al alim, sai su doka su abin da suke akan shi shine a fiqh, shine kuma ilimi, ko kuma shine mai addini, shine mai ilimi, shine mai fiqh, wanda ya riko da abin da suke kira akan shi kenan. Amma wanda ya yi hani da abi su a yi biyayya gare su matuƙar sun saba ma Allah da manzon shi, wanda ya hana a yi riko da addinin uwa da kakanni, a bar abun da Allah da manzo yake so, wanda ya hana a yi riko da al'ada a bar musulunci, ko a riƙa wasu littattafai ko wani ra'ayi a bar Alkur'ani da hadisi, sai su ɗauke shi shine mahaukaci ko zindiki, sai su yi adawa da shi, su yi kyamace shi, su yi gaba da shi. Sannan su kuma sai su ɗauka abin da suke akan shi shine gaskiya, shine a addini. Da haka sai su ɗauka su ne masu fiƙihu, masu ilimi, masu fahimta. Duk wanda ba su ba kuma shi wannan suna kiran shi da zindiki ko mahaukaci. Da haka dai wato addini shine addinin musulunci, Alkur'ani shi ake bi biyayya gare shi, sunna Annabi ake riko da ita, wato shine musulunci na gaskiya, ba riko da wani abu wanda ba shi ba.